Duk yanda yau muke tare mutane kar su yi zanga-zanga, kar su yi wa shugabanni fito na fito, amma an kai su wuya. Yau shugaban ƙasa ya je jihohin da ya fi gadara da su a ƙasar gaba ɗaya, inda tsatsonsa da yankinsa duk daga nan yake, amma an je ana jifarsa a gurin. Me amfanin wannan? Wannan irin mummunan ƙarshe, Allah kar ka haɗa mu da mummunan ƙarshe ya Allah. Allah kar ka sa mai mummunan ƙarshe ya Allah. Duk abin da za mu yi na karantarwa da nusarwa da kuma jagorancin al'umma, Allah kar ka jarrabe mu da yin mummunan ƙarshe. Duk yanda talakan Najeriya yake son shugaban ƙasa, duk yanda yake son yake ƙaunarsa, duk abin da ake yi har yanzu akwai waɗanda suna nan ko dai shugaban ƙasa ko a mutu. Amma yau an kai mutane wuya, kai wuyan da ya kai su jifa, su jifa. Wa fi riwayatin an ce har gilas ɗin jirgi an fasa. Ban san gaskiyar wannan maganan ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba gaskiya ba ne ko? To. Ala ayyi halin koma dai ya ne dai, lalle mun ga videos, mun ga hotuna na jefe-jefe da ƙone-ƙone da abubuwa da mutane suke, wanda ba daidai ba ne. To amma ya za ka yi? Mutanenmu na ƙasar nan ba su waye dangane da abin da ya shafi harkar banki da harkar POS da harkar abin da ya shafi transaction abin nan ba. Ba zai yiwu ka zo ka harkar cashless ɗin nan ka ce wai rana ɗaya za ka tabbatar da ita ba, ba zai yiwu ba. Dole ka bi mutane a hankali har su saba a hankali. Kuma bai kamata a daidai wannan lokacin za a ɗauko da wannan damuwar ba. Sai a ɗauko abin da wuri-wuri tun first tenuwa ya kamata ana rarrashin mutane, ana ɗan rage magana, ana rarrashin mutane, ana da haka har mutane su saba. Ina so ku san cewa duk da wannan matsalolin da yanzu suke, wallahi akwai wani alheri tattare da wannan canjin kuɗin da kuke gani, kuma akwai wani alheri tattare da wannan cashless ɗin da ake ƙoƙarin a tabbatar da shi, cewa kuɗi su daina yawo a hannun mutane rambatsau. Ba sharri ba ne, alheri ne. Amma yadda aka zo aka ƙaƙaba abin a lokaci guda da ƙarfin tuwo, sai abin ya yiwu a ƙanƙanin lokaci, shine inda aka samu matsala. Amma wallahi akwai alheri daga ciki. Daga cikin alheri yanzu bari in baku misali. Da kuɗi ya ragu a hannun mutane, yanzu ka binciki nawa ne farashin dala. Ka je ka bincika. Ni dai a shekaran jiya na bincika, na ji dala tana naira 600 ne. Ta fara dropping down because babu kuɗi a hannun menene? A hannun mutane. To idan dala ta sauka, farashin me zai sauka? Kaya. Idan farashin kaya sauka, wa zai ji daɗin haka? Talaka. To ba mu ce ba alheri ba, amma yaya za a yi a zo a ƙaƙaba abin a lokaci ɗaya? Wannan ɗaya ne daga cikin alheran wannan abun. Don haka ba mu ce ba alheri ba. Ba mu ce ba alheri ba. Amma idan za a yi abu irin wannan, a dinga tsayawa. Kullum muna faɗa cewa a dinga, ku je ku yi ta kallon mu a matsayin gardawa ɗin, mu ba abin da muka iya sai aya da hadisi. Mu je mu, alhamdulillah, mun yadda da maganar Sayyidina Ali ya faɗa, radina qismatal jabbari fina, lana ilmun walil juhali malu. Aliyu dan Abi Talib ya ce mun yarda da kason da Allah ya raba ya ba mu. Mu ya ba mu ilimin addini, sauran jahilai kuma ya ba su dukiya da kuɗi da sanin duniya. To a je a haka. Amma dai ku sani, na rantse da Allah, duk mutumin da zai buɗe littafi ya karanta, ya yi bayani kuma a fahimta, to ya fi ƙarfin ka kira shi bai san me yake yi ba. Ya fi ƙarfin wannan wallahi. Kuma yadda kuke magana akan abin da ya shafi tattalin arziki, ku sani cewa hatta yanzu a duniya fa jama'a, babu ma fa tsarin da yake ci wajen haɓaka tattalin arziki irin tsari na Islamic banking and finance. Ko kun san Ingila ma da shi take aiki? Islamic banking and what? And finance. To su waye ne suka san musuluncin kuma in ba malamai ba? Suwa suke warware matsalar riba? Suwa suke warware matsalar kasuwanci? Suwa suke cewa ya halatta ai kasuwancin kaza, bai halatta ai na kaza ba? Suwa suke cewa kaza ya tabbata ba kaza bai tabbata ba? Malamai. Yanzu irin Dr. Bashir Aliyu Umar, ko kun san kwata-kwata a duniya su shida ne? Duk duniya irin Dr. Bashir Aliyu Umar su shida ne, wanda suka san ilimin harkar tattalin arziki na musulunci, suka karanta shi kuma suke da qualification irin nashi, su shida ne duk duniya. Da haka ko mitin za a yi sai an gayyace shi. Wannan da kuke gani ya zo ya riƙe sanda yana inna alhamdulillah, kana raina masa hankali. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ya zo ya rikice maka akan harkar tattalin arziki, sai ka rasa inda zaka sa kanka. Suna gayyata shi ai, kuna ganin event ɗinsa ai, suna gayyata shi.
So saboda haka kar ka ɗauka cewa dukkanmu ne ba mu san me muke yi ba. A mu dai ɗauke mu haka. Mu dama almajirai ne, alhamdulillahi rabbil alamina. Amma ka sani wallahi a cikinmu akwai malamai masana ta kowanne fuska wanda za su iya bada bayani. Kai wallahi barin gaya muku, yanzu akwai ɗaya da muke tare da shi a nan gurin, shine Malam Sani Bashiru Ali, manaja na ina na nan abin nan Gombe Microfinance. Wallahi tallahi abin da ya sani akan harkar Islamic banking and finance, na rantse da Allah in ya zo yana jawabi sai ka jinjina mishi. Ya san harkar kuma yana bincike akan ta kuma yana karatu. Ya san harkar murabaha, ya san harkar mudaraba, ya san yadda riba take shigowa, ya san yadda za a cire ta, ya san ya aka yi riba ta shigo cikin kuɗi, in ma bata shigo ba meye dalilan da yasa bata shigo ba. Kun san hatta waɗannan kuɗi da kuke gani fa akwai wanda suna ganin ma babu riba a cikinsu. Wata magana kuma sabuwa. Ka taɓa jin fatawar Malam Abubakar Mahmud Gumi akan wannan? Ka taɓa jin fatawar ɗansa Dr. Ahmad Mahmud Gumi akan wannan? Wannan wata magana ce ta musamman, sai an samu lokaci za a fashe ta. So Muhammad Sani Bashiru Ali ya san ire-iren waɗannan abubuwan, ni muna tattaunawa da shi ba ɗaya ba ba biyu ba. So mas'alar ilimin harkar sanin tattalin arziki na musulunci da wanda yake ba na musulunci ba, wallahi wallahi mas'ala ce ta ilimi, ba mas'ala ce ta molanka ba. Mene? Ba mas'ala ce ta molanka ba. Kawai wani ya zo ya faɗi ra'ayinsa shikenan kawai a bi shi akan ra'ayinsa. An gane magana da kyau ko? Matsala ce da take buƙatar nazari da ilimi a kayi. So muna jan hankalin shugaban ƙasa da sauran kabinan na gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, da a ji tsoron Allah, a dinga bibiyar al'amura a hankali, a dinga rarrashin talakawan nan, a daina biye wa waɗanda kawai 'yan tayi daɗi ne a shigo da abu. Duk abin da ka ga yanzu duk ƙasan nan, ka gaya min wannan ɓangare ne ba su magana a kan wannan matsalar ba, su waye ne ba su magana ba? Kusan babu ɓangaren da bai magana akan matsalar nan ba. Malamai sun yi, masana sun yi, sarakuna sun yi, gwamnoni sun yi, 'yan majalisa. Amma ka zo ka cire ka ce kai dole sai ka yi. Ni ban san shugaban ƙasa yana da jajircewa ba sai wannan kara. Eh, ku yi haƙuri jama'a. Ashe yana da irin wannan jajircewar, amma aka gagara a jajirce a hana satar mu da kashe mu a ƙasar nan. Ban gane ko kun fahimce ni ba. A nan ya kamata a jajirce ko a can? Ashe yana jajircewa irin haka aka dinga ɗiban ƙwaitar tsinana da kuɗaɗenmu, amma aka gagara takilin matsalar. Ashe yana da jajircewa, ba mu sani ba sai yanzu. A nan ne za a jajirce a ce dole no going back. A harkar satar mutane ya kamata a ce no going back, ko a harkar satar fasinjojin jirgi, ko kuma a harkar satar 'yan mata a makaranti ya kamata a ce no going back, ko kuma a'a akan canja wa talakawa kuɗi a lokacin da bai kamata ba, ina ya kamata a ce no going back? Oh, ba za ku faɗa ba? To. Ai ni ban ɗauka cewa shugaban ƙasa yana da cirewa da jajircewa da kafewa ba sai yanzu. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri. To ku kuma daga ƙarshe talakawa, wallahi tallahi sai kun koma ga Ubangijinku. Allah, sai mun koma ga Allah kaf ɗinmu. Yanzu dai ya tabbata cewa idan gwamnati ta shirya za ta yi abu, ba wanda ya isa ya hana ta, sai dai idan ita ta ga dama ta fasa, dan sun fi ƙarfin kowa. Amma akwai wani abu guda ɗaya wanda ba su fi ƙarfinsa ba, shine wa? Allah. Da haka in ka tattara ka koma gurinsa ka ce to Allah, abin fa ya fi ƙarfinmu, sai fa kai.
To wallahi Allah zai kawo ma ɗauki ta inda baka tsammani. Amma mutane sun wahala. Tsabar mutane sun ruɗe fa. Yanzu haka akwai wanda wala Malam Yusuf tun shekaran jiya yake buga min waya, wai dan Allah ina za a samu cash ɗin kuɗi ₦100,000. Wallahi tsabar ya ruɗe, ya manta ni almajiri ne ba abin nan ba. Wai ni yake buga waya ina za a samu cash ₦100,000. Nace masa, wai ni ka manta da wa kake magana ne? Yace ba Malam Albani ba. Nace ni ne. Yace ina sane. Nace kai, ka sake nazari. Ai mu ba a gurin ba ake neman cash ba. Ina muke da cash? Eh, ya ɗauka ko cinikin shago za a tara. To ka lallabo shagon sai mu duba mu gani. Ina fata an fahimta. Wala Allah ya san muna dan harkar kasuwa, sai ya ɗauka cewa za a samu. To ai kasuwancin namu yanzu yake tasowa. A sa mu dai addu'a insha Allah. To amma abin da zai baka mamaki yanzu, wai kamar ni Ado dan Muhammadu al-Mulaqab bil Albani, wai ni ake tambaya cash. Abin bai baku mamaki ba jama'a? A ban gane ko ya na ga kuna mun abin nan, ko dai kuma haka kuka ɗauke ni. Naga kowa yayi shiru. Au kun yadda akwai su din kenan? To Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya taimake mu. Ƴan uwa, wannan maganganu sun sa mu lokacin mu har ya tafi, ba mu ƙara wani abu cikin karatun ba, kuma sai a yi haƙuri. A sati mai zuwa in mun zo za mu tashi as-salatu wa qaibat tuhur sunnatul wudu. Ana so duk alwalar da kai kafin ta karye ka tabbatar da kayi nafila ko da raka'a biyu ne. Akwai falala mai ɗimbin yawa cikin wannan magana, amma sai mun zo sati mai zuwa za mu tattauna ta. Muna addu'a Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗa, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ko Allah ya fe mana. Hadha huwa indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.